To bayan fatan alkhairi ma ya kamata haɗa muku har da addu'a, domin wannan ƙoƙari da kuke yi, babu shakka akwai alheri mai yawa ƙwarai da gaske a ciki. Duniya yanzu ta koma duka kan irin waɗannan kafofi na sadarwa, kuma in ba ku ɗauko alherai irin waɗannan kun shigo da su ba, akwai waɗanda a shirye suke su yi shirye-shirye na ɓanna da baɗala da fitsara da ƙin gaskiya da ƙin Allah da zanga-zanga wa Annabi Muhammadu da shegantaka iri-iri, su shigo da shi su ɓata mana tarbiyyar al'umma. Saboda haka wannan ƙoƙari da kuka yi, bayan ma abin da kuke yaɗawan, kun ƙara toshe wata ƙofa wato ta musifa da za ta iya shigo mana, kuma kun ƙara ɗauke mana hankalin matasanmu da iyalanmu da matanmu da 'ya'yanmu zuwa ga wani abu da zai amfane su duniya da lahira, su san ina duniyar su ta taso, ina ta kwana, lahira ma su san ina ta taso, ina ta kwana. Babu shakka wannan kafa kafa ce da take da tasiri ƙwarai da gaske kuma take amfani. Muna addu'a Allah madaukin sarki ya saka muku da alkhairi, Allah madaukin sarki kuma ya ƙara haskaka muku zuciyarku, ya ƙara buɗe muku tunaninku da kwakwalwarku, yadda za ku ta ƙirƙiro irin waɗannan abubuwa da za su amfani al'umma, su amfani ƙasa, su amfani duniya, su amfani musulunci, wanda ba musulmi ba ma su amfane shi. Kuma yana kira zuwa ga al'umma, musamman wato matasa, musamman mata waɗanda su ne aka fi yaudara, matasa da mata, su tsura wannan tasha ido, su ƙoƙari su ga suna bibiyar ta. In Allah ya yarda za su tsallake daga tarko da yawa, kuma za su san haƙiƙanin wasu abubuwa waɗanda aka sanar da su ba daidai ba, aka sanar da su a rigingine, musamman yadda ake so sai an yi amfani da irin waɗannan kafafe wajen cinna fitina da hana ƙasashenmu na Afirka zama lafiya. Wannan tasha da kuka kawo ta wayar da kan al'umma, babu shakka ba Najeriya kaɗai kuka taimaka ba, duk ƙasashen Afirka za su ci moriya na wannan aikin alkhairi da kuke yi. Allah ya muku albarka, ya zuri'a ku albarka, ya iyalanku albarka, mahaifanku da suka zama sanadiyar zuwan ku duniya har kuke amfanin al'umma, in suna raye Allah ya musu albarka, in sun riga mu Allah maɗaukin sarki ya lulluɓe su da ainihin wato rahama.